Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani zama kashi na uku. Usman ya dawo gida ana idar da sallar magariba. Hankalinsa kwance har da tsaraba gasassun kaji wanda ya siyo su da sunan Zara. Domin sun yi da ita yau za ta shigo. Da ya tarar da ita Fatima a tsaye a falon sai da ransa ya ɓaci ya ce, Nana, me ya hana ki zuwa makaranta yau? Ta zabga masa harara ta ce, Ok, ka so ka zo ka ga bana nan ko? Ka so ka kawo wacce ka saba kawowa, ku aikata mashiya a ku ko? To ai a gabana ma za ku iya yi, tunda har ka iya kawo mace cikin gidan aurenmu. Ai kuwa saura ƙiris ka fara yin iskancinka a gabana. To yanzu ma me ya rage? Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tunda ta fara magana gabansa yake faɗuwa kuma san bai yi mamaki ba, tunda dama ya san wannan harƙalla da suke tsakaninsa da Zara riski ce, komai zai iya faruwa, musamman da abin ya yi nisa sosai a tsakaninsu. Amma ya dake ya aro siffar mamaki ya shimfiɗa a fuskarsa, har da haɗe gira ya ce, Ke, me kike cewa ne? Me kike nufi, zargi na ma kike yi? A hasale ta ce, Ai ya wuce zargi. Ashe Zara kake kawowa gidan nan kuna cin amana ta? Wai abin ya kai har ma ta samu darajar da zaka siya mata gwal? Ya ce, Anya yau biki sha wuyi ba kuwa? Ni ne nake kula wata har nake kawo ta gidan nan? Wace ce kuma Zainab? Ta ce, Zara na ce, kaka raina min hankali mana, wallahi ba za a yi maka ƙarya ba. Yau da a ce neman mata ba halinka ba ne da zan yadda. To amma na riga na san halinka, ko me aka ce ka yi akan mata ba zan musa ba wallahi. Don haka ka aikata. Sai ta fashe da kuka ta ce, Amma baban Mu'azzam har cikin gida, a gadon da muke raye sunna, abin naka har ya kai haka. Ka cuce ni, ka zubar min da kima idan duk wanda ya san ni. Dama kai baka da sauran mutunci. Ke dalla dakata ana haka. Ban gane ba fa, ki anya baki da aljanu kuwa? Uban waye ce na taɓa kawo mace gidan nan? Wace ce Zara? To ki wuce mu je wajen munafukar da ta faɗa miki wannan ƙarya, wallahi sai na yi shari'a da ita. Wannan barin kunya kake yi wallahi. Na san halinka, da haka ko maƙiyina ne ya kawo min labarin nan zan gasgata shi. Kawai ka aikata kuma ban yafe maka ba. Har da siya mata gwalwai. Ni ta gida ina ta nace ka ki siya min sai ta waje ko? Yau ka sake tabbatar min da bani da sauran daraja a idonka. Sai ta zauna ta kifa kanta a kujera ta rushe da kuka. Jikinsa ya fara yin sanyi, ya san dai dole ta sani, amma haka ya kafe ya ƙi karɓar laifinsa, sai dai ya daina kumfar bakin. Ya sake ya murya ya ce, Nana, ki ɗago mu yi magana. Kamar bata ji ba, amma ta tsagaita da kukan. Wallahi ƙarya ne, duk wacce ta faɗa miki wannan kawai ta yi ni don ta haɗa mu. Na san ina da son mata, amma abin na bai kai na kawo mace har cikin gida ba. Kuma yanzu ma Allah ya taƙaita mini fa na daina. Ta ɗago ta ce, Wallahi duk da ban gani ba na yadda, don na san za ka aikata. Wai don Allah menene ba na yi maka? Kullum ina zuwa ɗakin ka fa, ko ba na gamsar da kai ne, ai sai ka faɗa min na gyara. Ni ban ce ba kya gamsar da ni ba. Ki san kowane bawa da kalar ƙaddararsa a rayuwa. Ni wannan shine ƙaddarata, kuma haƙƙinki ne ki taya ni da addu'a Allah ya yi mini. Amma batun Zara, wallahi ni ba ni da wata alaƙa da ita, kuma ban taɓa kawo mace gidan nan ba. Wallahi ko za ka kwana kana musa ba zan yadda da kai ba. To ai shikenan, sai ki ɗauki matakin da kika ga ya dace, amma ba zan ɗauki shirme ba. Ya fice daga ɗakin. Ɗakinsa ya shiga, ya zauna ya kira wayar Zara. Ko gaisawa ba su yi ba ya ce, Ke, dama kin zo kin yau da ni domin ki haɗa ni da matata? Gabanta ya faɗi ta ce, Me ya faru my love? Kar ki sake kira na da wannan sunan, domin na rufe babin soyayyarmu daga yau. Ta ya aka yi matata ta san na siya miki gwal, alhalin kin ce ko gidanku ba za ki sanarwa ba. Wallahi ban faɗa wa kowa ba sai dai. A tsawace ya katse ta da faɗin, sai dai me? So ki yi ki sa mutunci na ya zube a idon duniya da 'yan unguwa ko? Kamar za ta yi kuka ta ce, Ka yi haƙuri. Ke kin ga haƙuri, ke ya kama ba ni ba. Kuma daga yau kar ma ki sake nuna kin sani, kawai mun rabu har abada. Ta ce, A'a, don Allah kar mu yi haka, mun yi alƙawari. Ke da alƙawarin kun ci ubanku. Wallahi idan kika sake nuna kin sani sai na tona miki asiri, sai na hana ki aure a garin nan. Daga haka ya katse wayar ya saka ta a blacklist, ya kuma yi alƙawarin ya bar ta har abada. Ai babu laifi, ya more ta sosai kamar matarsa. A tsakanin nan ta taimake shi sosai. Baya kula kowace mace sai ita, don haka yanzu sai dai ya canza sheƙa. Ita dai ya gama da ita. Washe gari sai ya wani jiki a mace saboda ya ga Fatima ta ƙi sakin jiki da shi, sai ɓata rai take yi. Duk da bata sake tada masa da zancen ba, amma abin ya dame shi. Da haka da daddare ya ɗauko kuɗi 200,000 ya bata. Ta kalli kuɗin tana cewa, wannan kuma fa? Ya ce, kawai baki ne ko za ki sayi wani abin.
Oke, kenan na toshiyar baki ne ko? Tunda na san ka siya wa kwarto ka gwal. Haba Nana, me yasa kike haka ne? Da bana baki kuɗi? Kana bani, amma ba mai yawa haka ba. Kuma kenan baki so na fara baki mai yawa? Ni dai ka ji tsoron Allah. To insha Allahu, amma fa wallahi wannan shara aka yi min. Ni dai a bar zancen kawai, raina ƙara ɓaci yake yi. Ta ɗauki kuɗin ta je ta adana. Tun daga lokacin magana ta mutu, Fatima bata sake zuwa gidan Umma ba. Ta ɗauke ƙafa cak ta daina kai yaranta. Tun Umma tana yi mata aiken ko lafiya har ta fara zuwa da kanta. Sai Fatima ta sha mata ƙanshi ko kuma da ta shigo sai ta ce mata fita unguwa za ta yi. Hakan ya sa Umma ta rabu da ita, suka yanke alaƙa gaba ɗaya. Ita Fatima gan take ƙarya ne a ce Umma bata sani ba. Hada baki suka kawai suka yaudare ta. Ita kuma Umma tana ganin bata yi mata komai ba, akan me za ta canza mata fuska? A haka suka rabu. Babu laifi hankalin Fatima ya kwanta, tunda dai bai sake tada zancen aure ba, sai ya rage yin waya da 'yan mata a gabanta da firarsu. Sai ta yi zaton shi kenan ma duka ya rabu da su. Suka ci gaba da zama cikin zaman lafiya suna faranta wa juna. A haka har ta samu wani cikin ta haifi ɗanta na uku, shi ma namiji ta haifa. Tunda cikinta ya tsufa take gudun Usman, ta rage bashi haƙƙinsa, haka zai bi ta kanta yana kiranta tana ƙin zuwa. Har ya jingine ta a gefe ya daina kiranta. Ya koma harkarsa ta neman mata, dama ba daina waye ba. Ya dai rage ne kawai saboda yana so ya daina ɗin. Sai dai idan ya ji marmarin wata sai a ɗan taɓa. Amma tunda ta fara gudunsa sai ya koma ruwa tsundum. Ranar suna aka yi taro aka gama lafiya, kowa ya watse sai ƙanwarsa, yayarta da ƙanwar babarta da suka zauna za su kwana a gidan don suyan naman suna washe gari. A ranar ne kuma Usman ya haɗu da wata yarinya wacce abokinsa ya masa hanya. Har ya biya kuɗi za ta zo gidansa su kwana tare, domin ita a ƙa'idar ta ba ta zuwa hotel sai gida. Tun a waya yarinyar ta gama ruɗa shi, duk ya susuce ya matsa dare yayi ya ɗauke ta. Hankalinsa a kwance yake saboda ya san babu mai shigo masa ɗaki, tunda dai Fatima ta daina shiga tun kafin ta haihu. Ana idar da sallar isha'i ya dawo gidan. Yarinya tana bayan motarsa, haka ya ajiye motar ya fito. Sai dai ransa ya ɓaci ganin mutane a tsakar gidan, don ba a ɗaura naman kai da wuri ba, ba a gama dafa shi ba. Ya shiga ɗakin Fatima yana cewa, "Ni Fatima, me ake dafawa haka da tsohon daren nan?" Ta ce, "Naman kai ne ba a babbaka shi da wuri ba, amma babu gas ne da za a zo a tasa murhu da daren nan kamar wasu aljanu?" "Akwai gas, kawai dai gani ga icen nan ga kuma murhun da aka yi girki ɗazu, shi yasa aka ɗora a nan ɗin." "Gaskiya ni bana son haka. A ɗauke shi a mai gas kawai ko kuma a haƙura sai gobe a ƙarasa. Ya kusa da huwa fa." "To amma zaman me suke a bakin murhun, su dawo ɗaki mana." Cikin ƙosawa ta ce, "To idan su zauna menene, iska suke sha." Ya ce, "Ba ga AC a ɗaki ba, ki ce mini wani suna shan iska? To ka je ka faɗa musu su bar maka tsakar gidanka. Ni dai ba da wata manufa na faɗa ba. Kawai gani a ce mata kun wuni aiki kun gaji kuma dare yayi ba za ku kwanta ku huta ba, sai kuma ka yi." Ya koma motar ya shiga ya rufe, yarinyar ta ce, "Ni fa na gaji da zaman mota, wai ya ake ciki ne?" "Ya haƙuri, kin ga ba su bar tsakar gidan ba ne ba, amma sun kusa gamawa." Ya fito ya shiga ɗakinsa yana leƙe ta windo. Yana ganin sun shiga ɗakin ya fito ya shiga ɗakin. Suka sake gaisawa yana cewa, "Sannunku, kun gama aikin ko? Kun sha aiki, akwai lemo a firjin nan kuwa? Bari na ɗauko muku ba na falo na yafi sanyi." Ya juya ya tafi ɗakinsa ya kwaso musu lemo ya kawo ya ce, "Ai kun gama da tsakar gidan nan duka ko? Ku dai rufe ƙofar ɗakin nan dan Allah a saka sakata, Allah ya tashe mu lafiya." Suka amsa da amin. Ya sake shiga ɗakin Fatima ya ce, "Ga lemo can mai sanyi na kwaso muku daga firji na. Ba kya buƙatar komai dai ko? Ki kwanta ki huta, na san duk kin gaji." Fatima ta ce, "To." Sai dai tana mamakin wannan kulawar da yake nuna mata. A iya saninta haushinta ma yake ji saboda gudunsa da take yi. Har jiya baya sakan mata fuska, amma ta ga yau komai ya canza. Ta fito falon inda suke kasa naman kamar an ce ta leƙa ta windo. Ta hango shi yana ta waige-waige kamar mai neman wani abu. Sai kuma ta koma ɗaki kawai sai ta ji ba ta yarda da shi ba. Don haka lokacin har ya shigar da yarinyar ɗakin, yana son tabbatar da babu wanda ya ganta ne. Aka zuba naman, Usman ta ɗauka ta haɗa da abincinsa za ta kai masa lokacin yana wanka. Bai fiye rufe ƙofa da wuri ba, amma yau da ta tura ta ji ta a rufe. Ta ƙwanƙwasa ta ji shiru, gabanta ya fara faɗuwa. Domin kai tsaye ta fara zargin sa. Ta dinga bugawa babu ƙaƙƙautawa, bai ma gama wankan ba ya fito. Gabansa yana faɗuwa ya ja hannun yarinyar ya kai ta ɗakin gado ya janyo ƙofar. Sannan ya je ya buɗe wa Fatima yana cewa, "Lafiya? Me kike biki bacci ba?" "Abincinka na kawo maka. Ni wallahi a ƙoshe ma nake, na tsaya a gidanmu na ci ba. Ka dai ƙara." Ya karɓa don kar a ja magana ya koma ciki ya rufe ɗakin. Tana ji ya saka sakata, hakan ya ƙara ƙarfafa mata zarginsa. Saboda idan ta kai masa abinci baya karɓa sai dai ta shiga ciki da ajiye.
Kuma yana so ma ta shiga ɗakin nasu ta zauna yana ci suna fira. Sannan sai dare yayi sosai yake rufe ƙofa. Ta koma ɗaki ta kasa natsuwa, can an jima ta kira ƙanwarsa gefe. Da yake suna da kyakkyawar alaƙa tasu ta zo ɗaya, kuma sun saba firar neman matansa da ita. Sai ta faɗa mata ita fa tana zargin da wata a gidan nan. Hassana ta ce, "Taɓɗijan, da mace a gidan nan, kuma kika iya tsayawa kina bada labari biki ɗauki mataki ba?" Fatima ta ce, "Ai na kira ki ne don ki taya ni ɗauka, amma za ki laɓe daga nan. Idan kika ji na yi kabbara to zargi ya tabbata, sai ki shigo mu ƙaddamar musu." Hassana ta ce, "Bari na ɗauko taɓarya, ke kuma sai ki riƙe muciya." Fatima ta ce, "A'a, ba kashe ta zami ba, rufa min asiri, ki ɗauko muciyar dai, ni kuma ki ciro mini wayar jikin TV." Hassana ta ce ta ɗauko, sannan Fatima ta nufi ɗakin nasa ta ƙwanƙwasa. Lokacin yarinya tana zaune tana cin abincin da aka kawo masa. Shi kan ba shi da natsuwar ci, burinsa ta gama ci su hau aiki kawai. Ya ce da yarinyar, "Shige cikin ɗaki, ƙila matata ce." Yarinyar ta yi tsaki ta ce, "Amma dai wannan matar taka an yi ‘yar wahala wallahi." Tana tsaki ta ɗauki kwanon naman ta shiga ɗakin gadon ta zauna ta ci gaba da ci hankali kwance. Shi kuma ya je ya ce, "Wace ce?" "Ni ce mana." "To menene?" "Lemo za ka bani." "Wane kala?" "Zaɓa zan yi, ka buɗe mana." Ya buɗe yana haɗe rai. Yana juya baya don komawa cikin ɗakin ta hankaɗa shi ta shige ita ma. Kai tsaye ɗakin gado ta nufa. Hankalinta ya tashi, hankalinsa ya tashi ya ce, Ke Fatima, ina za ki je, menene haka?" Ina har ta anta cikin ɗakin. Aiko ta cikawa da yarinyar zaune a bakin gado. Ta ɗaga murya ta yi kabbara kuwa sai ga Hassana da ke laɓa ta taho a guje. Dama haushin yayin nata take ji saboda wannan halin nasa. Da haka ranta fes yau. Hassana ta shiga da gudu ta miƙa Fatima wayar. Usman mamaki ya kashe shi, gashi jikinsa duk yayi sanyi ce, "Wai Fatima, me kuke shirin?" Kafin ya ƙarasa, Fatima ta fara zabga mata wayar nan tana cewa, "Dan ubanki me ya kawo ki gidana? Kwartancin naku ya wuce titi ya kai gidana? Ai ko kabarin ki kika shigo." Hassana ta ma shiga rabka mata muciyar. Tuni yarinyar ta ruɗe ta fara yi mata magiya tana cewa, "Ki haƙuri don Allah, Usman kana kallo wai?" Ya matso yana cewa, "Ki Hassana, kin ci ubanki, fice daga ɗakin nan. Nana." Fatima ta ce, "Wallahi kana taɓa ni sai na shauɗa maka. Ai kai ne ma abin duka, dama ba ita ba. Macuta kawai 'yan iska." Ta sake zabga mata, Usman ya ce, "Hassana, wai ba magana nake miki ba? Wallahi zan tattaka ki fa." Hassana ko kallonsa ba ta yi ba, tana ta muƙa mata muciya ta ce, "Yayi sai dai fa ka yi haƙuri, ni jihadi yake yi." Ya ƙarasa da niyyar riƙe Fatima ta zabga masa wayar. Ya wanka mata mari za ta rama ya murɗe hannunta. Yana ta ƙoƙarin ƙwace wayar saboda sun fara jiga ta yarinyar. Fatima ta hana wayar, ganin haka sai Hassana ta fiju, kwartowa ta yi falo da ita. Ta ci gaba da muƙa mata muciya duk inda ta samu. Fatima ta saka masa wayar ta fita a guje. Kafin ya fito ta ja yarinyar ta fisgo wayar jikin kayan kallonsa ta ci gaba da zabga mata. Usman ya ruɗe gani yarinyar tun tana kuka ta kasa yi. Sai wani tari da take yi kamar za ta mutu ya ce, "Hassana, Nana, kar ku kisa fa, ku rufa min asiri ba laifinta ba ne. Ni na gayyace ta wallahi, ni za ku daka ba ita ba." Hassana dai ta rabu da ita sai Fatima ta ɗauki muciyar ta ci gaba. Da ƙyar Usman ya riƙe ta ram ya ce da yarinyar ta tafi. Ko mayafi bata tsaya ɗauka ba. Gashi siket ɗinta mai tsaga ne a baya ya yage har sama ana ganin pant ɗinta. Sun yi mata jina-jina, sun yi mata raga-raga. Da jan ɗuwawu ta bar gidan tana wani nishi saboda yadda ta jigata. Fatima tana ta zaginta tana fizge-fizge amma ya ƙi sakinta. Sai da ya tabbatar yarinyar ta bar gidan sannan ya sake ta. Ya tafi da gudu ya rufe gidan da ke kafin ya dawo Hassana dai ta tsere. Ita kuma Fatima zama ta yi ta kifa kanta. Sai yanzu ta samu damar sakin gurshe kan kuka. Ya dawo jiki a mace bai kula ta bai nemi waje ya zauna. Ta gama kukan ta tashi za ta tafi ya ce, "Yanzu na abin da kika kin kyauta kenan? Da kun kashe ta fa." "Haka ma za ka ce? To da na kashe ta na kashe banza don an rage iri ne, mugun iri irin gayyar tsiya. Kuma amma don wulaƙanci ba za mu kashe mu rufe muri ba, sai kin kira ƙanwata kin tona min asiri a gaban ta salon ta raina ni? To kana jin kunyar ƙanwar taka ne yasa ka aikata? Ai kai abin kunya gaba ka bashi ba baya ba. Wallahi ka yi asara, kuma bari ka ji na faɗa maka, babu ni babu kai, ba zan sake haɗa jiki da kai ba. Ba za ka kwaso mini cuta a jikin gantalallun mata ka shafa mini ba. Dama kar na sake ganin ƙazama ƙafarka a ɗakina, ka yi rayuwarka a nan kai kaɗai." Ni dai ki yi haƙuri, da baƙi a gidan nan, idan suka jiki ma za ki ji kunya ai, ƙila ma sun ji. "Babu kunyar da zan ji, kai ne kai abin kunya, da haka kai jin ta ya kama. Ai gara ma kowa ya san halin naka." Za ta fita ya riƙo ta, ta fizge ta ce, "Kar ka sake taɓa ni, kar ka sake hannunka ya ƙara taɓa jikina. Ka taɓa ƙazama ko wanka baka yi ba, kana taɓa ni, ni da shigo a ɗakin ka har abada."
Ta fice yana kiranta ta ƙi dawowa. Hassana bata faɗa wa sauran 'yan cikin gidan ba. Ɗakin Fatiman kawai ta shiga ta zauna tana jiran shigowarta. Ga jaririn sai kuka yake tana ta jijjiga shi. Su mutanen falon da basu san me ya faru ba suna ta cewa ta kai shi, amma ta ƙi. Fatima tana shigowa ƙanwar babarta ta fara yi mata faɗin ta tafi wajen miji. Ta bar yaro yana kuka. Bata ce komai ba ta wuce ɗakin nata. Hassana ta miƙa mata yaron tana cewa, ya ce na je ko? Fatima ta ce a'a. Ta zauna ta fara bashi nono. Hassana ta ce, don Allah ki yi haƙuri Maman Mu'az. Fatima ta fara kuka ta ce, mutumin nan bashi da adalci, yana cutata, ba fa wannan ne karo na farko ba. Gaskiya ya cuce ki, amma ki yi haƙuri, insha Allah wata rana sai labari. Amma fa mun jibge ta, ni kan ma ta mutu a hanya. Fatima ta ce, da kuwa ko Allah ya ji kanta ba zan ce ba. Hassana ta ce, hashi bi kika dinga duka. Wallahi ni ma na so na samu damar muƙa masa muciyar na a ƙugunsa. Ai wannan na farko ne, ya sake wata ya gani, Allah ya tsab zan ƙone su gaba ɗaya. Hassana ta ce, dama gobe asuba tana yi zan bar gidan nan, dan na san ido na idansa sai ya karya ni. Fatima ta ce, babu abin da zai yi miki, ai ya san za a yi tambayi dalili, kin ga ko ba zai so asirinsa ya toni ba. Hassana ta ce, Allah ya shirye shi to. Haka suka kwana rai babu daɗi. Ita Fatima ta yi alƙawarin kawai ta jingine shi a gefe ta fita harkarsa. Shi kuma nadama duk ta dame shi. Ya yi alƙawarin ba zai sake gwada kawo mace gidan shi ba. Amma gaskiya zai ƙara aure domin yana da buƙatar hakan. Washe gari yana tafiya masallaci, Hassana ta bar gidan domin bata yadda ba, ba zai yi mata komai ba. Aka yi suyan nama aka gama, sai yayin ta zauna domin ta taya ta wasu ayyukan. Sati 2 ta yi kafin ta tafi. A cikin sati 2n nan Usman ya ga ikon Allah. Fatima bata sake shiga ɗakinsa ba. Idan ya shiga ɗakinta sai ta fara yi masa masifa tana cewa ya fita, kuma a gaban yayarta. Sai ya fita sum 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 domin kar zancen ya yi tsayi yayarta ta je. Idan an gama girki ma Mu'azzam take aikawa ya kai masa ɗakinsa. Ko gaisuwa ba ta haɗa su. Ba kullum ma yake ganin ta ba. Yayarta ta yi mamaki kuma ta yi mata faɗa sosai, duk da ta ƙi faɗa mata dalili. Bayan yayarta ta tafi, sai Usman ya ga dole fa ya zo su samu sasanci. Da haka yau yana dawowa ya shigo ɗakin ya zauna. Ta yi banza da shi tana danna waya. Ya ce, Nana, sannu da gida. Ta yi kamar bata ji shi ba, ya tashi ya ɗauko kofi ya buɗe firji. Ya zuba ruwa ya sha. Yana ajiyewa, Mu'azzu ya ɗauka zai ƙarasa sha. Ta daka masa tsawa ta ce, ajiye shi, maza ka kai shi bola ka yar, mu zunubi ba zai shafe mu ba. An gama ƙazanta an zo ana taɓa min kofi? Bola kama ware maka taka ne, wallahi komai ka taɓa na daina amfani da shi. Dattin zina ba zai ja mini masifa ba. Ransa ya ɓaci sosai ya ce, ni kike faɗawa haka? Kuma a gaban yara? To ƙarya na yi, ai ka san da yaran da ka aikata ko? Ya jinjina kai ya tashi zai fita, a gabansa ta janyo zanin goyon ɗanta. Ta fara goge wajen da ya tashi ɗin tana cewa, ni gaskiya a daina shigo min ɗaki ehe. Haka suka sake kwashe sati 2 suna wannan zama. Ta sha zuba kofuna a bola saboda ya taɓa. Idan ya zauna a waje ya tashi sai ta goge kujerar da ruwa ta fesa turare. Har kyautar kuɗi ya bata wai ko za ta huce. Ta ƙi karɓa ta ce jiya ya kai wa matan waje kamar yadda ya saba. Abin fa duk ya dame shi, yana neman sasanci. Ga buƙatuwa ta sako shi a gaba. Tun bayan abin sau biyu kawai ya keɓe da wata a hotel. Da haka yau ya zaunar da Fatima ya ce, kin ga Nana, magana za mu yi ta fahimta. Kin yi 40 har kin wuce, amma kin ƙi dawowa ɗaki na, me kike nufi? Kuma wannan wulaƙancin da kike yi min a gaban yara ya ishe ni haka. Ta ce, ai kai ne ka ja, kuma tun da ya ishe ka me zai hana ka ɗauki mataki? Ni fa ba fitina nake nema ba, ai na san na yi laifi kuma na yi nadama, shi yasa nake neman sulhu. Dan Allah ki yi haƙuri, na gaji da wannan zama. Kanka ake ji, ni da ba zan sake haɗa jiki da kai ba tunda ni ban ishe ka ba. Ka je waɗanda suke isa ka su baka. Duk yadda ya so su yi sulhu ta ƙi, ta botsare masa. Da haka kawai ya kira yayarta a waya. Suka gaisa ya faɗa mata shi fa ya yi wa Fatima laifi kuma ta ƙi ta haƙura ta ƙaurace masa. Yayarta ta kira ta tana ta yi mata faɗa, kuma shi da itan duk sun ƙi faɗa mata laifin da ya yi. Ta yi mata faɗa da nasiha sosai. Fatima ta yadda sun zauna zaman sulhu, amma ta faɗa masa ba za ta sake zama akan kujerar da karuwa ta zauna ba, ballantana kuma kan gado. A taƙaice dai ba za ta sake shiga ɗakinsa ba. Ta ce sai dai ya canza kayan ɗakin. Haka kuwa aka yi, duka gadon da kujerun ya canza. Hatta zannuwan gado sai da ya bayar da su duka ya sayi wasu. Kuma ta ce ya bata 200,000 za ta gyaran jiki. Ya bata. Daga nan aka samu maslaha, ta sayi magunguna masu kyau da inganci. Kuma ta bi ƙa'idar amfani da su. Zaman su ya gyaru suka koma kamar da. Sai dai tafiya ba ta yi nisa ba, Usman ya zo mata da zancen zai ƙara aure. Da raunin murya yake cewa, kin gani mabuƙaci ne.
Idan na ce da ke kaɗai zan rayu, sai na kamar zan dinga cutar da ke. Kuma ko ba haka ba ma, ina da ra'ayin ƙara auren ne. Ga ginin mata biyu ne. Ta ce, ka saka ‘yan haya mana. Auren da ya zan yi insha Allahu, akwai wacce muka daidaita. Allah ya bada sa'a. Amin. Bazawara ce ma, da haka ba da yawa za a saka ba. Allah ya kai mu. Wannan karan bata wani damu ba, tunda tana da tsayayyen malamin da zai ruguje maganar. Fatima ta manta da maganar da aka ce, idan juriya ka sammako, wani fa a tafe ya kwana. Ta yi masa shiru, tana jiran ya gama shiryawa ya tsaye da zancen aure sannan ta ziyarci malam. Bayan sati 2 da maganar, sai gashi ya zo mata da zancen auren. Abin ya taso ga dangadan, ya ce mata gobe za a kai kuɗin aure, kuma sati 6 za a saka. Sai farin ciki yake yana bata labari, da alama da yana zumuɗin auren ne, da haka ta shiga damuwa. Washe gari ta shirya ta tafi wajen malaminta. A wannan karan ita kaɗai ma ta je, ta zayyane masa komai. Ya buga ƙasa, ya baje, ya sake bugawa ya baje ta. Ya dago ya kalle ta ya ce, wannan yarinyar da zai aura ita ma ba a zaune take ba. Kuma na ga cewa wannan auren tabbatacce ne, sai an yi shi. Fatima ta ji tashin hankali ya dira mata, ta ce, na shiga uku, sai an yi kuma, yanzu babu wata mafitar, wallahi ba zan iya haɗa miji da wata ba. Ya ce, haka dai ƙasa ta nuna, amma mu muna iya canza komai ai, da haka zan iya yi na don ganin komai ya wargaje. Sai dai fa aiki ne da yake buƙatar kuɗi da kuma kula wajen gudanar da shi. Fatima ta ce, zan ba da ko nawa ne, ni da don Allah ka taimake ni. Ya ce, za mu yanka domin a bawa aljanin jinin, shi ne zai yi aikin tarwatsa taurarinsu. Sannan ya saka masa wasu wasi akan ita yarinyar da ma auren gaba ɗaya. Sannan kuma zan baki maganin da zaki saka masa a abinci, wanda zai sa ya dinga bin umarninki, idan kika ce ya fasa auren zai daina. Fatima ta ce, duka nawa kenan? 200,000 zaki bada tunda an zama ɗaya. Nan take ta yi masa transfer ta akawun ɗinsa, ya tabbatar mata da za a yi yankan, sannan ya bata wanda za ta saka a abinci. Ya faɗa mata amma yana da ɗaci, kuma duka za ta juye a lokaci ɗaya. Don haka ya bata shawarar ta yi miyar shuwaka. Ai kuwa daga nan kasuwa ta zarce ta yi cefanen miyar shuwaka. Ba ta taɓa yi ba ma domin ba ta son ta saboda ɗacinta. Haka ta yi tuwo da miyar. Iya cikinsa ta yi ta zuba masa a kula, da yake baya garin ma, amma dai zai dawo komai dare. Ita ta yi girkin suka ci da yara. Wajen 10 na dare ya dawo, lokacin har ta gaji da jiransa. Ya dawo daga sassun kaji ya zauna tana yi masa sannu. Yana amsa ta kawo masa abinci ya ci. Ai kuwa ƙoshi nake don mun ci abinci da magariba, ga kuma kazan nan. Ta marare ce ta ce, amma dai ai ka san da na gidan ko? Akan me zaka je ka cika cikinka a waje? To kuma abin da ba yau na fara ba? Ai yau girkin na musamman na yi maka, ni dai sai ka ci. To me kika dafa? Kawo na yi ko cokali biyu ne. Fatima da bugar ciki ta ce, ko dai wajen amarya ka tsaya ka ci. Yayi murmushi ya ce, a'a wallahi na dai tsaya na bata tata kaza. Fatima ta ce, ka kyauta kuwa, ya sunanta ne? Zainab ce, wannan karan Z baby na ɗauko. Fatima ta je ta ɗauko abincin ta ajiye masa tana cewa, Allah ya sa da ita ba yaudara ta za ka yi ba. Yaudara kuma? To ai na ga idan ka ɗauko magana auren kawai sai ka zo ka ce ka fasa. Ni kai na abin yana damuna wallahi. Haka kawai sai na ji na fasa, ba na son yin auren. Amma dai wannan jikina yana bani abin ya zo ƙarshe. Allah ya sa. A ranta ko cewa tai, nan da kwana 3 sai dai ka yi wata magana ba wannan ba. Ta zuba masa tuwon ta miƙa masa ya ce, kuma tuwo kika yi? Yadda nake a ƙoshen nan na sake ɗora tuwo? Kai dai ka ci idan kana son yi mini adalci. Ya kai loma tuwon ba tare da bismillah ba sai cewa da yake yi, wannan miyar alayyahu ce? Yana ce ya matsa fuska ya ce, ya ɗaci haka? Miyar shuwaka ce. To menene amfanin yin ta? Ni ba na son sabgar miya mai ɗaci. To ai magani ce, ka daure dai ka ci tunda ka fara ci. Idan ya kwana sai a yi asararsa. Ni na ci har ya min yawa. Haka ya daure ya ci tuwon ba don ya yi masa daɗi ba. Duk yadda ta so ya cinye ya ƙi, ya ce ya ƙoshi. Bayan kwana 3 ta zuba ido tana jiran ta inda zai fara ci mata aure ya fasu. Amma ta ji shiru. Bayan sati ɗaya sai ta tambaye shi, domin ta ji halin da ake ciki. Lokacin bayan sallar isha'i ne ya yi wanka zai fita ta ce, amma dai wannan wankan na amarya ne ko? Ya washe baki ya ce, hasashenki ya tafi daidai don kuwa can zan je. Fatima ta haɗiye wani yawu ta ce, a dawo lafiya a gaishe ta. Za ta je. Ya fice daga gidan. Tun daga ranar abin duniya ya fara damun Fatima, domin ta zazancin fasawa shiru. So tari amaryar da ya kira da Zainab tana yawan kiransa a gaban Fatima. Sai ya tashi ya fita waje ya gama wayarsa ya dawo. Auren ya rage sati 3 ya zo mata da zancen kayan faɗa kishiya ya ce, to kin ga dai duk da bazawara ce lefe zan yi mata, ke kuma ki zaɓa.
Leɓen zan yi miki ko kuɗin kayan zan baki? Tarƙa shi, wannan aure ko zai fasu? Don masu sauraro, domin jin yadda za ta kaya, ku tara da ni a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.